Masu kallo da sauraron mu a wannan kafa mai tarin albarka, watan Sunna TV, leƙa gidan kowa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka, watan minti biyar biyar domin faɗakarwa a wannan wata mai tarin albarka. Da fatan muna cikin ƙoshin lafiya, Allah subhanahu wata'ala ya sa hakan. Gashi kwanaki yana ta mana bankwana, yana ta mana bankwana. Abubuwan da muka yi, Allah subhanahu wata'ala ya bamu ladansa. Allah subhanahu wata'ala ya sa inda muka ga farkon Ramadana nan lafiya, mu ga ƙarshen ta lafiya. Wanda suka riga mu gidan gaskiya kuma, Allah subhanahu wata'ala ya kai haske kabarukan su, ya ji kansu da rahama, mu kuma ya kyautata namu idan namu ya zo, ya rabbal izzati. Sannan wai abun dan abun da ya rage, mu yi ƙoƙari mu daura ɗamaran mu akai, kar mu zauna mu yi sake muna ta wasa. Wani a cikin wannan kwanaki kaɗan da ya rage ne shine Allah subhanahu wataala zai ji kanmu ya gafarta mana. A cikin wannan ɗan kwanaki kaɗan da ya rage, wani shine Allah zai samu babban rabo moromoron da yake cikin wa'annan kwanaki kaɗan. Kar mu yi ƙasa a gwiwa, mu ci gaba da roƙon Ubangiji ma ƙasanmu, ma ƴan uwanmu, ma iyalanmu, ma dukkanin wanda ya kamata. Allah ya sada mu da alkhairi. Yau za mu yi dubi ne game da ake ɗaura aure dab da Ramadan. Idan an ɗaura aure dab da Ramadan, muna gani kamar alkhairin da yake cikin watan Ramadan, wanda iyaye, yan uwa da abokan arziki suna gani, kowa yana son ya albarkaci, ya taru wannan albarka da yake cikin wannan wata na Ramadan. To a wannan yanayi ne idan aka aurar da yara, sai a je kuma ana samun aika-aika. Ya kamata mu sani cewa shi sha'awa bata da yare, sha'awa bata da yare, kuma da inda Allah subhanahu wataala ya halicci mutane daban-daban. Za a samu namiji wani mata ɗaya kacal ta ishe shi, wani ko sai biyu, wani sai uku, wani sai huɗu. Wani hudun ma ya takaita ne dan kawai an tsaya akan hudun, yana dauriya ne da abin da Allah subhanahu wataala ya bashi. Wani ma inda ce za a bayar da abin da ya fi haka zai iya da su ma. To ya kamata mu san wannan. Sa'annan za a je a ɗauri aure na saurayi da budurwa wanda suka yi soyayya, asalin soyayya suka yi. Bayan sun yi wannan soyayya, an ɗaura musu aure. Auren nan za a ɗaura shi ne saura kwana 2 da Ramadan, wani za a bari sati 1 da Ramadan. Shi yana ganin wani kuma za a kaita ma, idan an kaita za a samu tana haila. Yana nan yana dako, yana dako har a zuwa fara Ramadan. An fara Ramadan, sai a ga sun kasa haƙuri, ana wani aika aika da ba shi ne ba, ya zo yana afka mata da ba shi ne ba. To so da yawa ana samun matsaloli. Ba na mantawa an taɓa samun wani matsala mai kama da haka. Matsalar da aka samu shine wani ne aka yi masa aure irin wannan aure da ake dab da Ramadan, da aka zo kwanaki 16 da rana cikin Ramadan, sai ya dawo gida ya yi mu'amalarsa da matarsa, ya dawo gida ya yi mu'amala. Sai ta ce masa, ni fa an ce azumi, a cikin azumi da rana ba mu'amala, domin kamar yadda muka sani dama kamewa ne daga ci da sha da kuma mu'amala na al'aura, wanda na halal ne ko na haram, duka ana kamewa daga gare su. Shikenan sai ya ce mata shi abin da ake cewa shine tsaffin ma'aurata su ne wannan ya hau kansu, amma su sabbin ma'aurata bai kai ba. Sannan wannan ya sa ta zo ta yi tambaya, har aka zo a gaya mata abin da suke yi ba daidai ba ne. Mu duba mu gani, in an ce azumi ɗaya ne kafara 60, za a yi 60, wannan za su kafara nawa za su yi tsakani da Allah fi sabilillah? So iyaye su riƙa kulawa gaskiya, suna duba da wannan abu. Kuma ya kamata iyaye su mai da hankali, musamman mata, idan 'ya'yansu za su yi aure su ja su jiki, su gaya musu abin da ya dace su gaya musu na ibada. Ba kullum a riƙa yawon yin diplom ɗin nan fa su alkaki suwa inda hankalinmu yake kenan. Yarinya za ta yi aure, ba a gaya mata yadda ya kamata a yi mu'amala ba. Shi yaro ba za a gaya masa yadda ya kamata mu'amala. Duk wanda ya kamata a gaya musu ba za a gaya musu ba, sai a koma wani gefe kuma ana wani abin da ba shine ba, a zo ana kai komo a ciki, wanda tashin hankali ne. Abin da ya biyo ba shine ya kamata mu da daɗaɗɗun wayan da suka yi aure kuma sai a zauna wai za a kashe lokaci, sai a koma gindin TV. In aka koma gindin TV, sai a ci gaba da kallon series ko Indian film, a yi ta kallo fim ɗin soyayya. Kullum ana gindin fim ɗin soyayya har su riƙa jin sha'awa na tashi, azumi ya zo yana ɓacewa ta wani hanya da ba shi ne ba. Saboda menene? Saboda sun ƙi nutsuwa su nutsar da hankalinsu wajen bin ibada yadda ya dace. Menene wanda yake azumi kuma zai koma ganin love film tsakani da Allah, wanda an san wannan love film din yana iya tada sha'awa, ya zama mutum damuwa? Haka kawai siddan mutum ya je ya jawo kanshi damuwa wai saboda wai a rage lokaci. Wani lokaci ne zaka rage? Kai da zaka zauna a wannan ganin love din, gwara mutum ya je hau gado ya bacci. Gwara mutum ya hau gado ya bacci ya fi masa ganin love film ɗin nan da zai bata masa azumi. Ya zo kai da rana an hana ka mu'amalan aure, kuma ka koma ko kin koma gindin TV kuna ta kallon love film, ya zo ya dawo da sai a fara kuma tambayoyi, a'a ina azumi ne sai maziyi yayi kaza, a sai kaza yayi kaza. Wani irin tada hankali ne wannan tsakanin da Allah? Wasu a kalle kallon nan har za su kai kwakwalwansu wani wuri da ba shi ne ba, har su fitar da maniyi, wanda ya zama tashin hankali. Ya kamata gaskiya mu kula, ya kamata mu kula, wanda wasu ba su ma san menene katanga ba, menene matsaya a rayuwansu. Wannan kuma ba duk komai ba, abin da yake faruwa shine duk lokacin da ibada ya tashi ba ma tsaya mu yi tambaya mu san ilimin wannan ibadan da zai amfana da mu ya taimake mu. Kwata-kwata ba ma sanin wannan. Komai ya zo mana mu afka, komai ya zo mana mu afka.
Tashin hankali ne. Ya kamata mu zamanto muna gyara rayuwarmu, mu san abin da yake farilla a kanmu, yake sunna, yake mustahabbi, mu san yadda za mu yi muna gyara ibadanmu. Kar mu zo mu je gaban Allah subhanahu wataala mu tashi ba da tutan babu. Ya kamata mu san muna takaita abubuwa, muna gyara rayuwarmu don mu samu albarkar rayuwa duniya da lahira. Da fatan za mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Allah subhanahu wataala ya iyar mana abin da ba za mu iya ba. Allah Ubangiji ya fi mu yabawa. Allah ya sa muna mizanin hasanati. Da wannan nake cewa fasubhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.